Ana ta bamu breakfast, ana ta ci. Aiki ya biyo kan Best Choice kuma. Ke kika ba shi yanzu na ban gane me da mota da Best Choice ɗin ba. Haushi take yayi swimming pool ne ko a'a a Saudiyan da ya kai ta jefa mata zanin rigan bacci ne? A'a, me ya faru take magana? Ta tana ba da labarin matarsa na Katsina, yanda uwarsa makauniya, kaza kaza kaza. Abu ya ga wuce shekara ɗaya, me na kawo maganar shi? Shi muka kasa gane miki da Musa da Haruna. A'a, wai shi yana bin diddiginta, yana tambaya waye waye da ta aura, in yana raye ba za ta yi aure ba. Kuma kin ce bai isa ba. To irin tun da kin ga kin shiru, ki bar magana mana Sadiya. Ki bar magana. Wallahi da mutane da suke ga kamar da kika ce hankali ya zo miki. Kin yi hankali. Kin daina magana media. Kin daina kawo personal issue naki a media. To gashi maganganun da kike ta zo. Kina saka layi ba baki sani ba. Tunda mutum ba maharamin ki ba ne, kin bi shi har ɗaki ya jefa miki rigan bacci. Kisa. Kina sake layi, my sister. In baki sani ba. So duk wanda ya santa ku gaya mata. Tana sake layi. To shugun nan da kika yi go kowa yin gani a Sadiya ta canja. Ba Sadiyan da bane. Da Sadiyan da ne, da ta yi trending kowane sati, trending take, labarin ta ne kawai. Amma yanzu kun ga ta koma ta yi shiru, tana minding business nata. A sai duk ƙarya ne, kin shirun menene jama zomo ne ko ta yi ƙarya ne, bari ta ba mu breakfast ɗin ka mu shiga azumi da shi. A sai duk ƙarya ne ba. Kin fito yanzu na sai best, yanzu me yake da miki da Best Choice ɗin da zama lulun shi yake yawo? Ba nashi bane, naki ne. Ki bar shi ji da damuwar shi mana. Tunda ba naki ya fito da shi ba, ai da sauƙi. Yanzu kin fito maganan Best Choice da shi da Jifar kika sa a gaba. Inda kike shiga ba nan kike fitowa ba. Kin ga yadda kike ta magana nan, babu wanda ya fito da sayar ciki, ki kiyaye. Wallahi tallahi ki bi duniya a hankali. Duk wanda nasu din ya fito ma haka suka yi bakin da kike yin nan. Ba iyawanki ba ne, ba wayanki ba ne, Allah ne kawai yake kare ki. So ki kama bakin ki, ki shiru. Ba wayanki ba ne. Allah ne kawai yake kare ki, so ki gode ma Allah sai kama bakin ki shiru. Da na ga alfaharin ki yayi yawa. Wanda nasu ya fito din ma sun yi bakin da ya fi naki. Ba wanda ya kai su tijara a nan media din. Amma gashi mun ga nasu daga sama har ƙasa. You understand? So ki kama baki ki shiru. Ki daina wani abu. Su din ma ba da sa ransu bane. Su ma din aka ce wai nasu zai fito, ba za su waye da su suka ce shi fito haka. Suna ga kamar babu ba. Akwai wata ma cikin su lokacin da aka ce yana da update nata, mai ta ce ita duk wanda yake da update nata ya fito da shi. So ta yarda da kanta. Inda ta je ta yi ba ta taɓa tunanin abin nan zai fito, bai fito ba, ya fito. So you should be careful. In kina ganin kamar Best Choice da wani abu na naki ne gaba ki ɗaya. Yanna diddigin da kike na kai ki zo ki abin da ki zo ki zaman to ke ma ƙarshe naki ne zo yanzu nan. Kina ta kuskure yanda jifar shi gama yin nashi, naki ma ya zo biyo baya. Zuban naki yayi yawa kuma da bakin ki yake kauce hanya. Kice baki a ɗauko personal magana naki. Me kike faɗa yanzu? Yanzu wannan ba personal maganin ki ba ne. Kice an kai ki cikin ɗaki, an jefa miki rigan bacci, an yi kaza. Kina magana da Best Choice kamar irin like ne kika sa Best Choice ya zama abin da ya zama yau. Da ko me yake da shi kuma kina mishi gori rashin haihuwa. Matansa nawa bai ta haba haba. You went too far. You went too far. Ki daina. Irin bakin nan, oh boy. Allah sarki Best Choice. Ya kawo ban tausayi. Wallahi ya ban tausayi. Abu shekara da ya wuce. Shi Best Choice bai fito ya yi surutu ba. Right up. Aka ce ke ko? To. Zai yiwa na shi ne? Zai yiwa ba akan nashi ba ne? Kin gani? Ba wanda bai iya faruwa fa. A'a. Ko ta ji zafin dukan da ya dinga mata nan ne. Duk ta ce ta da kuwa nan shika. Ta da akwai abin da dai tun tsaka ta dai take fito take wannan surutun nan gaskiya.